أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. Bayan haka, yan uwa musulmi maza da mata masu girma da ke tare da mu, muna muku sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A ci gaba da wannan daura, wannan shine darasinmu na bakwai. Idan ana biye da mu a darasin da ya gabata, mun tsaya a daidai inda muka faɗi dalilai guda biyar waɗanda suke wajabta wanka. Muna cikin shafi na 43 a wannan littafi namu mai suna Bidayatul Mutafaqqih, littafin babban malami Wahid Abdulsalam Bali, Allah ya ƙara masa lafiya. Za mu tashi ad-dabitu thani, dabiti na biyu kenan a cikin wannan babi na wanka. Yace shuruɗu sihhatil ghusli sab'atun, sharuɗan ingancin wanka, sharuɗan da mutum zai kasu har wankan da zai wanka na ibada ya zama wato ingantacce, sab'atun, ya ce guda bakwai ne. Na ɗaya, inqita'u ma yujibu, yankewar abin da yake wajabta wannan wankan. Mathalan, misali, mace tana yin jini na al'ada. To idan tana cikin wannan jinin sai wanka, wannan wankan bai yi ba har sai wannan jinin ya yanke, ya tsaya. Daga cikin hanyoyin da ake gane cewa jini ya tsaya guda biyu shine aljufuf da kuma alqassatul bayda. Aljufuf shine bushewar inda jinin yake zuba, sai kuma wani farin ruwa da yake bayan wannan jini da ake kiransa da suna alqassatul bayda. Wannan su ne. To in dai wannan bai faru ba, to ko mutum ya yi tsarki a wannan lokacin, tsarkinsa bai yi ba. Saboda me? Saboda ma'ana abin da zai wajabta wankan bai yanke ba. Wannan shine ma'anar inqita'u ma yujibu. Abu na biyu, an-niyyatu, niyya. Ba da baki ake faɗa ba. Na'am, ba a cewa nawaitu salati ko nawaitu ghusli. Ba wani littafin da malamai suka yarda da shi da zaka ga wannan karatun a ciki. Kawai mutane ne suka ga dama suke yi, amma addini ba a zo da faɗan niyya a baki ba. Saboda haka ba sai ka faɗa ba, saboda in dan Allah kake yi, to Allah ya san me yake cikin zuciyarka yi. Shine ya'lamu kha'inatal a'yun ma tukhfi sudur. Allah ya san me zuciya ta ɓoye, ba sai ka faɗa a baki ba. In dan mutane ne kuma, ai ba su kake yi ba. Kudircewa a zuciyarka da zaka yi cewa na tashi zan yi alwala, na tashi zan yi sallah, na tashi zan yi wanka, wannan ya wadatar. Shine ma'anar anniya. Niyya tana shiga kowanne babi. Na uku, al-islamu, musulunci. Duk abin da kafiri zai ba lada, kuma bai tabbata ba, kuma ba addini ba ne, kuma ba ibada bace. Abu na huɗu, al-aqlu, hankali. Mun yi bayani a baya cewa mahaukaci ba shi da doka a kan shi, sannan kuma da abin da ya aikata ba karɓaɓɓe ba ne ba. Abu na biyar, at-tamyizu, bambancewa tsakanin daidai da ba daidai ba. Ma'ana yaro wanda yake ba shi da wayo, bai yi hankali ba, wanka bai waje ba a gare shi ba, kuma al'amuran ibada ba su waje ba, domin shi ba a buɗe masa account na lada ma gaba ɗaya, ƙwarai da gaske. Abu na shida, alma'u tahur, dole ne a samu ruwa mai tsarki, mai tsarkakewa, irin wanda muka yi bayani a darussanmu na farko farko a cikin wannan daura tamu mai albarka, insha Allah. Abu na bakwai kuma na ƙarshe, izalatu ma yamna'u wusulahu. Izalatu ma yamna'u wusulahu, ma'ana a kawar da abin da zai hana ruwan. Wannan damir na hu, wakilin suna na hu da aka faɗa, yana koma ne kan alma'u tahur wanda muka faɗa a ɗazu. Wato in an ga a shafi na baya kaɗan, wato shafi na 43 nan ƙarshe daga ɓangaren hagu, za a ga alma'u tahur, ruwa mai tsarki. To a shafi na 44 kuma sai bayani ya ce to dole ne ka kawar da abin da zai hana wannan ruwan at-tahur ya sadu da jikin mutum. Misali, mutum ya shafa wani abu a jikinsa wanda ruwa ba zai shiga ba, ko mace ta rufe kanta da wani abu wanda ba zai bar ruwa ya shiga ba, to dole ne a cire wannan abun domin a tabbatar ruwa ya ratsa jikin fatar mutum. Ina fata an gane wannan kenan. Malam ya ce ad-dabitu thalith, shafi na 44 kenan ko? Yawa, layi na biyu. Ad-dabitu thalith, dabiti na uku, fardul ghusli wahidun, farillan ko farilla ƙwaya ɗaya ne ko? Yawa, farilla na wanka shine fard, abin da yake wajibi ko? To shine wato farilla, abin da yake farilla a wanka ƙwaya ɗaya ne jal. Mala ya ce shine ta'mimul badni bil ma'i, game jiki da ruwa. Babban abin da ake so a wanka shine mutum ya game jikinsa gaba ɗaya da ruwa, duk inda ake son ruwa ya shiga. Shi yasa malamai suka ce mutum da yana da kogi ko wani abu makamancin haka ko swimming pool a gidansa, to kawai sai ya fada cikin wannan pool na ruwa ya wanke jikinsa gaba ɗaya. In ya kurkure baki ya shaƙa ruwa ya fito tare da niyya, to wankansa yayi ƙwarai da gaske. Ma'ana babban abin da ake buƙata a wanka shine game jiki da ruwa, ya zama na gaba ɗayan jikin mutum ya game shi da ruwa. Wannan shine ad-dabitu rabi'u. Ƙa'ida ta huɗu, sunanul ghusli, sunnonin wanka. Malam ya ce sab'un, guda bakwai ne. Na ɗaya, izalatu ma lawathahu min adha, ma'ana mutum ya kawar da abin da ya ɓata jikin nasa, min adha, na datti. Qul huwa adhan kenan Allah ya ce a Qur'ani. Wato duk wani abu na datti, misali wato mutum ya yi bawali ko ya yi ba haya ko najasa ko na makamancin haka, ko janaba ta kawo mutum, to duk wannan abin da ya jawo maka wankan, ko mace ta yi jini, to dole ne ta wanke wannan jinin. Yawa sunna ne ka fara wanke duk wata datti da wato najasa a jikinka kafin ka fara wannan wanka. Sunna ne wannan, ba lallai ba ne, ba tilas ba ne, amma ya kamata mutum kafin ya wanka ya fara. In mutum ya wanke jikinsa gaba ɗaya bai fara ta kan wannan ba, wankansa yayi, amma dole ne ya wanke. Farawa da wanke wannan najasa sunna ne. Yawa abu ne mai kyau mutum ya aikata wannan ƙwarai da gaske. Abu na biyu, malam ya ce alwudu'u qablahu, yin alwala kafin mu fara wato a shi wannan wanka. Kafin mutum ya fara wanka an so ya alwala, kuma alwalan nan mutum zai iya yi sau ɗaiɗai, zai iya yi sau biyu, zai iya yi sau uku, kamar yadda ya tabbata a hadisai daban-daban da suka zo. Shi yasa Imam Bukhari ma ya babi, wato babun alwala sau ɗaiɗai, babun alwala sau biyu, wanki biyu, ya kuma babi na wanki uku. Ina fata an gane, wannan ya tabbata. Yawa ba lalle ba ne sai an yi wanki ɗaya jal, kamar yadda muka saba karanta a cikin tafanmu na fiqhu na gida. Mutum ya ƙara yayi, kuma ibada shi ta karbu. Wannan shine alwudu qablahu, yin alwala kafin sa. Wa tarkur rajulaini, da barin kafafuwa guda biyu. Mutum ya bar kafarsa sai ya gama sai ya zo ya wanke ta. Na'am, haka annabi yake, in ya fara wanka baya wanke kafarsa sai ya gama, thumma tanaha, sai ya dan koma gefe, sai kuma ya wanke kafarsa gaba ɗaya. Saboda yayin da yake wanka akwai datti da zai zuba a ƙasa misali, to in mutum yana wanka wannan dattin zai iya kuma ɓata kafarsa, saboda haka sai ya koma gefe sai kuma ya wanke kafarsa daga baya. Wannan shine. Abu na gaba na wato uku kenan, malam ya ce ghuslul a'dha'i thalathan, wanke gaɓoɓi sau uku. Wanke wannan sau uku mun faɗa sunna ne, ba tilas ba ne, ba wajibi ba ne, ba dole ba ne mutum ya wanke uku, amma idan ƙara ya cika ukun sai ya samu cikakken ladansa na wanka. Don wanka ibada ne, idan mutum ya yi shi yana da me? Yana da lada. Abu na huɗu, malam ya ce at-tayamunu, farawa da dama. Mun faɗa a baya duk abin da annabi zai na farawa da dama, to yana da kyau mutum ya fara da yin sa da dama. Na bakwai, almuwalatu, shine jerantawa daga kaza sai kaza, daga kaza sai kaza. Ina fata an gane. Abu na shida kuma malam ya ce addalku, shine cuccuɗawa. Abu na bakwai shine ghaslur rajulaini bi makanin akhar, wanke kafa a wani wajen. Nayi wanka na a nan a cikin banɗaki, ina tsakiyar banɗaki, to in zan wanke kafa ta sai in dan matsa gefe sai na wanke wannan kafar. Wannan sunna ne, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance da aikatawa. Ad-dabitul khamis, ƙa'ida ta biyar, wato ƙa'ida ta biyar ya ce al-aghsalul mustahabba, wanka na mustahabbi, wankan da ba na dole ba. A baya mun ji wankan wajibi, muka ce shine wanka irin wanda yake wanka na janaba, ko wanka na jinin ɗaukewa jinin al'ada, ko wanka na wanda ya musulunta, kamar kafirin da ya musulunta ko. To ga wankan da suke mustahabbi ne, ma'ana ba tilas ba ne, amma kuma wanda ya yi su yana da lada mai tarin yawa, kuma shari'a na son mutum ya aikata wannan wanka. Malam ya ce tis'atun, guda tara ne. Na ɗaya, malam ya ce ghuslul jumu'ati, wanka a ranar juma'a. Na'am, ranar juma'a mutum zai je masallaci, abu ne mai kyau ya wanka. Wasu malaman sun tafi akan cewa wato wani wannan wankan wajibi ne, sai dai wani hadisin ya zo cewa wanda ya yi wanka yayi, wanda kuma ya alwala yayi. Saboda haka dai wannan sunna ce mai ƙarfi, yana da kyau mutum ya yi wanka kafin ya tafi zuwa ga wato masallaci na juma'a. Abu na biyu, man ghassala mayyitan, wanda ya wanke gawa. Wanda ya wanke gawa. Idan mutum ya rasu kai masa wanka na gawa, to an so kai ma kai wanka bayan ka yi masa wanka. Na'am. Abu na uku, lil idaini, wanka domin tafiya masallatan idin nan guda biyu, ma'ana idi na azumi bayan an sha ruwa da kuma idi na wato layya.
Shine ba shi ke cewa ƙaramar sallah da babbar sallah ko yawa. To wannan ma yana da kyau mutum ya yi wanka. Abu na huɗu, al-ighma'u, wato yayin da mutum ya yi maye ko kuma mutum wato ya suma, shi ma wato akwai buƙatar ya yi wato wanka. Lokacin ya ƙare, insha Allah a darasi na gaba za mu ɗora da kan wayannan abubuwa wanda suke wato mustahabi na wanka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.